Hutu babu shi a duniya, wa innama arraha fil akhirah. Hutu yana can lahira. Duk wanda bai futa ba lahira, bai futa ba, bai samu futu a lahira ba, to kuma ya rasa hutu. Saboda haka shi yasa kaga bayan Allah wagga rayuwa ta duniya ba su ɗauke ta ba wurin futu ne ko wurin baje koli, wurin baje kaya. Duka abin da suke a na duniya suna yin abubuwan da su kasance na buƙata ne kawai, gwalgwadon hali ne kawai. Saɓanin da yawa daga cikin mutane a zamanin ga wa'anda su kuma suna ma duniya rayuwa ta riƙo. Allah ke cewa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. In ka ɗauki rayuwar duniya da rayuwar lahira ka gama su, to ta duniyar mata ce. Menene mata? Daɗi allazi yanqati, abu wanda yake cirewa shine ake cema mata. Babu daɗi dawwamamme. Yau ka shi daɗi, gobe wahala. Yau ka yi kuka, gobe dariya. Yau ka yi dariya, gobe kuka. Yau lahiya, gobe ba lahiya. Yani ma babu wani daɗi dawwamamme a cikin al'amarin a duniya. Shi yasa aka ci ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kwaɗan shi walal akhirah khairul laka min al'ula. Da ka tsaya kai ta wahalarka a nan duniya, gara ka yi wahala wadda za ka samu rabanta a ina? A lahira. Wallahi tallah, mutum zai je lahira, ko da alheri ya ga ya gabatar da shi, ɗan aljanna ne shi, wallahi sai ya yi nadama wasu lokuta da ya ɓata a wannan duniya na hirar banza, ko hatta da kasuwancin gama da kake zuwa baka son ka rabu da shi, sai kaga shi ma ya ɓata maka lokaci. Ina ma a ce an dawo ka cike wannan gurbi. Daraja guda, lada ɗaya tak, gobe kiyama baka so ya kubce maka ɗaya. Na a nan duniya lada nawa muke bari yana kubce mana? Lada nawa muka bari? Dama nawa Allah ya kawo mana muka bari wannan dama ta huce mu? Ba ta da iyaka. Kasatan wannan zamani namu na rashin jin wa'azi, zamani namu wanda ya kasance mutum kana gaya mishi abin da zai amfane shi yana gudun shi, amma ga shi abin banza ba a ma kiranka, amma kai so kake kaje can. Ba a ma kire ka ba, so kake kaje can. Amma abin kirki ana kiranka ma baka zawo. Kaga wannan akwai hatsari a cikin wannan al'amari. Mafi yawan shagulgullan mu sun shagalta, sun taƙaita ne ga duniya mafi yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi soyuwa ga Allah ga komi, amma wannan bawa Allah ya yi kowa taka tsantsa akan haƙƙin Allah, ya yi kowa taka tsantsa akan haƙƙin Allah. Yana juhud kishi iyaka juhud ne ya yi ƙoƙarin ya sauke abin da yake kan shi, ba zai sauku ba, amma dai ya kai wani ƙoƙari inda Allah Maɗaukakin sarki ya san da kanshi wannan bawa ne. Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce kana rasulu sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas, wa ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa jajircewa akan aikata alheri, ya yi kowa jajircewa akan aikata alheri. Annabi tun in ya shiga aikin alheri baya son barin shi. Wani lokaci yana kabarta sallah, yana so ya ja sura mai tsawo, sai ya ji kukan yaro yana tare da uwarshi. Saboda tausayin uwa akan ɗanta, wannan abin zai sa yanke, amma ba dan yana so yanke ba. Baya so idan yana karatun Kur'ani ya cire.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci Aisha ta yi a cikin kowane yanayi annabi ambatan Allah yake. Yana tana haila ma yana kwance saman cinyarta tana sarce mai kai yana ambatan Allah. Yazkurullah fi kulli ahyani, haza min alamati hubbillahi azza wa jalla. Alama ce ta wannan bawa yana son Allah. Alama bawa yana son Allah, yawan ambatan Allah da zaka riƙa yi. Kamar yadda mai son kuɗi in ka raba wurin shi kullum zai ce wallahi kuɗin nan dai wallahi kaza. To dukkan abin da kake so shi zaka riga ambata. Shi yasa ko an zo mutuwa kowa zai mutu ne da abin da yake so. Za ga wani ya mutu yana ambatan ɗiyan shi, wani yana ambatan matan shi, wani yana ambatan gidajen shi, wani yana ambatan abokanin shi. Ina wane, ina wane, wane ya ɗauke mishi hankali, shine cikin ran shi. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutum yana tare da abin da yake so gobe kiyama. Duk abin da ka bari yayi tasiri cikin zuciyarka to da shi zaka mutu kuma da shi za a tada ka. Wannan duka yana nuna mana manzo Allah yana kwaɗa aikata alheri. Ya zo cikin Ramadan, manzo Allah yana sauke Qur'ani a cikin watan Ramadan sau ɗaya. Da ya kusa mutuwa, ajalin shi da ya kusa ƙarewa, manzo Allah sai yake sauke Qur'ani so nawa? So biyu. Kenan duk lokacin da kake ga ka kusa ga tahiya lahira, to kuma a wannan lokacin nan ne kuma ya kasance ƙoƙarinka ya yi yawa. Yayin da kana ba kullum suna kallon ni'imomi wanda Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya mishi. Shi yasa Allah Maɗaukin Sarki ma lokacin da ya zama, da Allah ya sa annabi ya zama annabi, wahayi ya zo mishi, sai Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki kuma ya tsaye da wahayin shi. An samu watanni masu ɗan yawa Jibril bai zo ba wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan abin ya sa manzo Allah ya shiga damuwa. Annabi sai ya shiga damuwa, Jibril ya yanke mishi, baya zawo. Anna Jibril in ya zo yana kama ma annabi akan neman kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma sai ya fasa zuwa, manzo Allah sai ya shiga damuwa. Amma wata mace, wata mushrika daga cikin mushrikai, sai ta ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai bokanka ya barka, ya sha ma lahiya. Wane ne boka? Ita a wurinta Jibril shi boka ne, shi ne yake kama manzo Allah labari da abubuwan da suka ɓoyu da sauransu. Shi yasa sai ta kire shi ta ce mishi boka, ta ce bokanka ya sha ma lahiya. Ana nan sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, sai Allah ya sabko wagga sura wadda ake ce mata suratu duha. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa duha, Allah ya rantse da fito daidai ɗan lokacin nan da ba rana ta fito. Allah ya ce ma wada aka rabbuka wa ma qala. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki bai barka ba. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki har yake cewa ma wada aka rabbuka wa ma qala wala al-akhirah khairul laka min al-ula. Allah ya ce mishi matsayin da zaka samu a lahira da abin da Allah zai baka a lahira ya yi maka da duk wani abu da za a baka shi a nan duniya. Allah ce walal akhiratu khairul laka min al-ula. Al-akhirah ita ce lahira, al-ula ita ce ad-dunya. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki da sannu za ya taimake ka, zai baka. Allah sai fara alman yana tunatar da annabi da irin ni'imomin da aka maka. Ai annabi ba irin ka ba ne ya kamata ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin kala. Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, ba mun taso da kai maraye, kai da maraye ne, fa'awa muka taimake ka. Wa wajadaka dallan, kai da manzo Allah mun same ka baka da shiriwa, fahada muka shirye ka. Allah Ubangiji yake cewa fa amma yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Daman maganar mu muka ce manzo Allah bai kasance ba makaho ne akan ni'imar da Allah ya mishi. Manzo Allah kullun yana ganin abin da Allah ya mishi, bai ganin, baya da makabtaka ta ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda da yawa daga cikin mutane game da ni'ima Allah sun zamanto makaifi ne su. Allah ya ce cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Sai Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, ba mu ne ba muka yalwata zuciyarka da musulunci. Wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na, ba mu ne muka daga sunanka sama ba. Daga an ce Muhammad ce Rasulullah, ba mu ne muka maka. Allah ce to fa inna ma'al usri yusra. Yasa wasu malamai suna ga da wadduha da alam nashrah akwai alaka kai tsaye da aka ida wadduha sai aka shiga alam nashrah. Allah ce fa inna ma'al usri yusra, bayan wahala sai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, lallai tare da tsanani to daɗi yana kusa. Duk lokacin da ka ji ka kana cikin tsanani to daɗin yana kusa. Ubangiji Allah ya ce fa iza faragta fansab, ai fa iza faragta ani salati fansab ila rabbika. Idan ka yi da sallah to ka koma ga Ubangijinka. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab, ka kwaɗaita ga Ubangijin. Iza faragta ba ina salati ba, iza faragta an ashghalika, in ka yi da shagulgullanka, manzo ce fansab ila rabbik, to ka koma ga Ubangijinka, sannan kuma wa ila rabbika farghab. Magana shine abinda muke faɗa a nan, kwaɗaituwa da aikata alheri. Ana son mutum ya kasance ya jajirce, ya kasance mutum ne mai son aikata alheri, in ya fara baya so ya bari. Kakka zama rago mai rage rabon shi a lahira, kakka zamanto mai son kwana. Ƙarshen duniya annabi ya ce ghafla. Me ake ce ma ghafla? Shine rafkanuwa. Mutum ragwanci da wasa da ba abubuwan banza mahimmanci da raina abubuwan ƙwarai, to a wannan zamani shine ke yawa. Wallahi za ka ga mutum shekara 50 ko 60, a ce mishi ya zamna a cikin shekara 50 kin nan baya da izibi biyu mai kyau cikin kanshi. Kana alfahari kai musulmi ne, littafin da aka sauko maka ma kai babu ruwanka da shi, baka karatu, baka ruwanka. Mutane babu ruwansu da wannan al'amari, sun mai da al'amarin karatu kawai Ba ma san me za a ce. Babu kwaɗituwa akan ilimi shi ke ƙara haskaka maka ka san shi Allah wane ne. In ba ka da ilimi, duk yadda kake bautawa Allah, to zuciyarka ba ta gaya ma Allah shi mene ne. In a ce bautarka ta gamu da ilimi, a lokacin nan zaka san lalle shi Allah wane ne. Ba jahili babu ta yadda za a iya fahimci Ubangiji yadda fahimta ta gaske yana da wahala. To in ka tattara mu ‘yan uwa musulmi, kaɗan ne daga cikinmu waɗanda suke ƙoƙari akan neman yin guziri na Alƙur'ani. Guziri na Alƙur'ani. Menene guziri na Alƙur'ani? Ka samo wani kaso mai yawa a cikin kanka wanda ka hardace. Saboda shi Ƙur'ani wannan abin da Allah yake so ya je ka je da shi. Kuma babu shakka ba abin ne ka tare da Ƙur'anin nan. A'a, cikin kanka, me ka sa a cikin kai, rabanka a cikin Alƙur'ani wanda ka hardace. To za ga mutane da yawa gobe lahira ba su da rabo da yawa ɓangaren littafin. Kaɗan ne, hizib ɗaya, hizib biyu, wani ma biyun ma babu su. Wani alamtara, araita araita lazi, wane ne da wane ne, ita ma bai ɗauke ta da kyau, dalilin faransai ne ya koye shi, ba malam bai koya mishi. Da Allah yanzu ku ba ku gano ba rauninmu a nan wanga ɓangare. Ba ku gano rauninmu ba. Yanzu wannan malam a ce aikata mishi tambaya, kuna da makaranta? Makaranta kuna zuwa kullum kullum? Ba kullum kullum ba, ana dai zuwa ne. To kai ka tsira. Ashe wurin malam a zamna a karanta. Gaskiya ka gode ma Allah da asuba. Masha Allah. To yanzu irin wanga ba Allah kaɗan ne, kaɗan ne. Kawai mene ne mutane suka maida suka sa gaba? Fadodi ne suka sa gaba. Ɓata lokaci, wallahi tallahi ƴan uwa musulmi, wa'anga lokutan da muke ɓatawa, na rantsi da Allah sai mun yi nadamar su, wallahi sai mun yi nadamar su. Ko alheri ne, ko shi mai zuwa makarantar, radda ya rasu in Allah ya gwada mishi abin da ake samu a zuwa wurin karatu, sai ya yi nadama, ina ma a ce lokutan shi dukansu, har lokutan iyalan shi cikin karatu suke. Mutane suna son addini, amma kuma inda suke faɗa da addini wurin neman gane shi. Shi yasa kaga masallatayyanmu daidaituwarsu yana da wahala tsakani da Allah. Saboda yaushe ne za a daidaita ka? Sai ka je wurin da ake daidaita mutane. Menene wurin karatu? A gaya maka tsayuwar sallah kawai wannan. Wallahi in ka ce shi kaɗai za ka yi wa'azi duk masallatayar garin nan, wallahi sai ce maka ba su iya tsayuwar sallah ba. Wani wurin ka ta fara da liman ma, wallahi shi da kanshi kawai shiga gaba ne, bai san me yake yi ba. Duka me ka mana haka? Rashin ba abu muhimmanci. Rashin ba abu muhimmanci. Allah yana so in bawa zai yi abu ya kware cikin shi, ya koye shi. Ba haka ba ne. To wannan ɗan uwa musulmi duk me ya kawo ga magana sanin muhimmancin lokaci. Wanga wata da muke ciki Sha'aban ne. Sha'aban, Aisha take cewa kana yasumu kulluhu aw ba'dahu. Manzo Allah yana azumtar Sha'aban dukan shi. Dukan shi. Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Dan Allah ya ce liyaghfiraka Allahu ma taqaddama maza min zambika wa ma ta'akhkhar. Allah dan ya yahe maka zunubinka wanda ka baro da wanda ma za ka yi gaba. Manzo Allah baya zunubi, ba takardar shi fara ce. Amma wannan abin bai sakankance ba, yahi kowa tsoron Allah, yahi kowa bauta Allah. Shine in ya fara bauta Allah bai yankewa. Amma ga wani zamani ya zo mutum kai ba kowa ba, amma sai ka riƙa gani kai makusancin Allah ne. To me kai ka kusan Allah? Me ya kusantar da kai? Yawan surutu ko shan shayi?
A sati sau nawa kake sauke Qur'ani? A cikin dare raka'a nawa kake yi? Ina kake zuwa wa'azi? Nawa ka fidda cikin dukiyarka? Mutum nawa suka ta hanyar ka suka yi arziki? Dukkan wani abubuwan baka cikin su. Amma kuma dan ƙarya, dan yaudara, sai shaitan ya gwada maka kai ne makusanci ma ga Allah. In kai magana sai ce ai aljanna ba aiki ba ne yake sa mutum. To in ba aiki ba ne, dan me za a turo annabi na musamman a ce ku yi aiki? Dan me yasa? Kai kaga baka da fahimta. Aikin nan ƙoƙarinka shine zai sa Allah Ubangiji ya baka abin da yake da shi. In babu ƙoƙarin nan ba kai ba. Shi kuma addini baka girmama wani lokaci da ibada matuƙar manzo Allah bai saka ba. Wannan shine addinin. Duk wanda bai addini haka to ba addini ba ne. Baka da izinin ka diba wata rana, misali yau Juma'a ko a ce ba cikin watan gaba ne, ranar Juma'a sai ce ani duk ranar Juma'a azumi nake yi. Wasaka wace kai, ina dalili? Ina dalili? Hatta mutum ya fidda wagga rana ya ce duk ranar Juma'a sadaka zan yi, ba saka sadaka wacce muka sai ranar Juma'a. A zaton ka kai sadaka ranar Juma'a tana da me? Tana da falala, wace maka? Labudda ya kaka dalili. Kawai zaka ɗauki ranaku gaba ɗaya ɗaya ne kawai. Sai za ga mutane ranar Juma'a ko ina ba ba ba. Su a zaton su suna da itiqadat kun akan cewa sadaka ranar Juma'a ta himi, ta hilada. Ba gaya maka. Da wadda kai ran Juma'a da wadda kai ba ran Juma'a ba, dukansu akwai lada cikin ta. Baka da izinin keɓance ma kanka wani abu a cikin addini, ko wuridi ne ko ma mine ne, dole sai dai ka bi tafarki. Na ce abimu ko abu a'a, sai abin da manzo Allah, abin da annabi yayi ko yana na aje. Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce mun sauko maka azzikir, shine alqur'ani, sannan da sunna. Imam Auza'i yake cewa kana Jibril ya'ti Rasul sallallahu alaihi wasallam bis sunnati. Jibril yana kama manzo Allah hadisi kamar yadda yake kawo mishi menene alqur'ani. Hadisi shi ma wahayi ne, wanda ya karanta hadisi kafiri ne, dan Kala Kato kafiri ne, ɗan qur'aniyun kafire ne, jinin su ya halatta a musulunci. An gane ko? Duk mutumin da ya ce bai rada hadisi ba, Qur'ani kaɗai ya riƙe, to kafiri ne, kuma jinin shi, sallar shi da azumin shi da menene dukan shi Allah bai buƙatar shi. Saboda Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka ba annabi za ku shiryu. Idan in baka ce kai baka bin magana shi, babanka ne yaushe ya zo har ya ɗauko magana annabi? Dole kenan su waye suka zauna tare da annabi? Sahabbai ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah nazara, magana Abdullah bin Mas'ud, inna Allah nazara fi qulubil ibadi, Allah ya diba zukatan bayu, fara'a anna qalba Muhammad khayra qulubil ibad. Allah sai da ya diba zuciya ta kowa, manzo Allah da ya gani, Allah da ya gani zuciya annabi Muhammad ta yi zuciya kowa kyawu. Aka tambaye ka wane ne zuciyar shi ta yi kowa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan Allah ya ƙara dibawa wane ne zuciyar shi kuma, su wane ne zukatansu suka yi kyau? Sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ya zaɓa mishi Abubakar, ya zaɓa mishi Umar, ya zaɓa mishi Ali, ya zaɓa mishi Uthman. Sahabbai suna da yawa. Duk wannan mutane sun yi gudunmuwa ne akan ɗauko sunna annabi Muhammad don su watsa ta. To babu ɗaya daga cikin sahabi wanda yake girmama Rajab, azumin tsaffi. Bal wannan azumi ana, wannan wata ana kyaman ma mutum ya azumi cikin shi, saboda in ya yi shi da niyyar azumin tsaffi ne yanda aka ɗora shi, to tsoho Allah ma ta yi wanda bai iya azumi, Allah ya ce ya ciyar, ko ba haka ba ne? Azumi wanne na farilla ma ko? Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala allazina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Ai wa 'ala allazina la yutiqunahu, wa'anda ba su iya yin azumi na farilla, Allah ya ce su ciyar. Baka da lafiya, ka kasa, ko jikinka rauni gare shi, rashin lafiya ne wanda la yurja bur'uhu, ba a san lokacin da zaka warke ba, mi zaka yi? Sai ka riƙa ba da abinci, mudubi ne kawai zaka ba da a wuni. Kai da wanda ya azumi duka mine ne? Duka ɗaya ne. To ta za a yi ku ɗauko tsahin mutane bayan Allah sun gaji kuma ku zo ku yi talabta musu azumi? WhatsApp, WhatsApp. Dan kaga mutum yana ta karanta Qur'ani ba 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 bai nuna ya fahimci addini. Addini sai an komo ga sunna, sai an komo ga hadisai, shine addini. Karatun Qur'ani shi kaɗai baka iya gana. Ka karanta suratul Fatiha baka san me ta faɗi ba, ka karanta qul a'udhu baka san me ta faɗi ba. Kamar salil himari yahmilu asfara, jaki ne ɗauke da kaya, yana ɗauke da ciyawa amma bai iya cinta, sai dai a ciyar da wani ya amfani da ita. To haka ne. Saboda haka wanda bai da iya azumi ma, ca aka yi aje azumi. Wanda baya da iko, Allah bai matsa ma ba ya ce dole sai ka azumi. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Allah ke ta faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairan lakum in kuntum. Allah ke cewa to wannan addini sauƙi ne. Shi da kanshi Allah ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum hadha al-usra. Allah sauƙi yake so, ba son tsananta muku. To amma yanzu sai mutane saboda ba su karanci addini ba, sai su yi ta ɗauka a yi ta kawo musu wasu abubuwa na shirme, su yi ta kakkamawa suna. Wannan zancen gaskiya ga Allah za mu gobe kiyama, Allah sai ya tambaya. Wa'anda ba su iya yin azumi na farilla, Allah ya ce su ciyar. Ba ka da lafiya, ka kasa, ko jikinka rauni gare shi, rashin lafiya ne wanda la yurja bur'uhu, ba a san lokacin da zaka warke ba, mi zaka yi? Sai ka riƙa ba da abinci, mudubi ne kawai zaka ba da a wuni. Kai da wanda ya azumi duka mine ne? Duka ɗaya ne. To ta za a yi ku ɗauko tsahin mutane bayan Allah sun gaji kuma ku zo ku yi talabta musu azumi? WhatsApp, WhatsApp. Dan kaga mutum yana ta karanta Qur'ani ba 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 bai nuna ya fahimci addini. Addini sai an komo ga sunna, sai an komo ga hadisai, shine addini. Karatun Qur'ani shi kaɗai baka iya gana. Ka karanta suratul Fatiha baka san me ta faɗi ba, ka karanta qul a'udhu baka san me ta faɗi ba. Kamar salil himari yahmilu asfara, jaki ne ɗauke da kaya, yana ɗauke da ciyawa amma bai iya cinta, sai dai a ciyar da wani ya amfani da ita. To haka ne. Saboda haka wanda bai da iya azumi ma, ca aka yi aje azumi. Wanda baya da iko, Allah bai matsa ma ba ya ce dole sai ka azumi. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Allah ke ta faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairan lakum in kuntum. Allah ke cewa to wannan addini sauƙi ne. Shi da kanshi Allah ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum hadha al-usra. Allah sauƙi yake so, ba son tsananta muku. To amma yanzu sai mutane saboda ba su karanci addini ba, sai su yi ta ɗauka a yi ta kawo musu wasu abubuwa na shirme, su yi ta kakkamawa suna. Wannan zancen gaskiya ga Allah za mu gobe kiyama, Allah sai ya tambaya. Saboda haka azumin da aka ce, watan da aka ce na nafila a yi azumi cikin shi da yawa, wanga watan ne. Sannan akwai abin da suke talla yanzu, in watan ga ya kai 15 suke cewa a yi mi, a yi azumi ko kuma har suna cewa akwai addu'a da ake karantawa lailatu maza khamsa menene wata menene yake cewa menene addu'a nisfi sha'ban, addu'a ta rabin sha'ban. Fa hazi bid'a. Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul idza intasafa sha'ban fala tasumu. Hadha huwa alhadith akhrajahu Imam at-Tirmidhi. Kaza Allah ta yi idan sha'ban ya kai rabi kar ku yi azumi. Me yasa? Saboda azumi ne na kirkire, suka ce wai lailatul Isra wa maza wa mi'raj. Zaka ga mafi yawan mutane suna ta yi. In baka dace ba da malamai wanda suka fahimci addini, to za a ta sa ka aikin banza, kai ta tuƙi banza. Kaga velo wannan in freewheel ya mutu ko in kaca ta sauka, ya za a yi? Kana ta tahiya Kana ta tahiya ko kai a zatanka baka je ko ina ba kuma. To haka ne aiki, Allah baya amsa shi dole sai an biyo ta hanya annabi. Aiki Allah baya amsa shi ko an bi ta hanya annabi sai an yi shi saboda Allah. Wannan abu guda biyu in ka rasa su cikin aiki, duk abin da za ka yi wasa ka manzo Allah ya ce kaza wa hujja wasa ka, a'a ni na ga abu ne mai kyau, ai ba haram ba ne na aikata. To a'a, shi ai wannan shi ma haram ne, yana daidai. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba haza halalun wa haza haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladzina yaftaruna ala allahi alkadhib la yuflihun mata'un qalil wa lahum azabun alim. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu halalan wa haraman Allahu azina lakum am ala Allahi taftarun. Ko kuma am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Dukkan mutumin da ya kirkiro wani abu Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, to wannan mutumin yayi shirka da Allah. Menene shirka da Allah? Yayi tarayya da Allah wurin mi cewa ayi ayi. Saboda haka gobe kiyama sai ka san me zaka. Shi yasa duk abin da zaka cewa mutane su yi, to ka nemi hujja. Ba kawai haka nan dan dai kawai na kai ne malam batata ka zo da katuwar riga kawai ka ta cewa ai ta kaza ai ta kaza. Daga haka ne aka bata mana addini. Yanzu mutane da yawa nan suna gani bayan mutum ya mutu, zaman nan da ake da bayan mutuwa ko a yi kwana 3, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan zama babu shi a cikin littafin musulunci, wallahi babu shi. Su wa'an in kana so ka tambaye su malaman da suke yi su fuddo littafin da suka ga wannan abubuwan ƙarya ce suke, munafukai ne, cin amanan al'umma ne da neman kuɗi suke kawai, ƙarya ce, babu shi. To amma mutane sun karkata a gare shi, sai a zo a ce kuma sati, sai an dawo kuma a zamna an yanka a sabke Kur'ani, ƙarya ce, babu shi. Shekara a zo a yi kwana 40 a zo a yi. Sannan su wannan mutane aikinsu dukansu da suke yi ba su da rabo wurin Allah. Kur'anin da za su karanta ma sai a yi jinga da su, la haula. Shi kuma a addini duk abin da yake ibada ne za a yi a samu lada, kamar kiran sallah, kamar limanci, bai halatta ba a yi jinga da kai. Karanta Kur'ani a yi jinga da kai, saboda ibada ce za ka yi a baka lada kai. To me ya kawo jinga kuma? Amma mutane sun bi abin da ake tsoro ma mutane gobe kiyama, kai ka je kana ga kaman ka yi alhi kana yi, shi kuma Allah ba shi ba ne yake so. Allah maɗaukaki sarki da kai ke cewa wa in kadu la yaftununaka anil lazi awhayna ilayk litaftari alaina ghayru. Allah ya ce ma annabi sun kusa su fitinance ka, su kawo maka wata shiriwa ta hankalinsu ba wadda muka dora ka ba akan ta. Allah ya ce izalla takhazuka khalila. Allah ya ce walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalilan. In ba dan mun tabbatar da kai ba annabi, kai ma da ka kirkiro wani abu daga gare ka. Allah ya ce izalla azaqnaka difal hayat wa difal mat. Annabi za mu maka azaba ta rayuwa da ta mutuwa, saboda Allah baya so a taba addinin shi. Allah baya so wani ya kawo mishi gyara cikin addinin shi. Addini al-yawma akmaltu lakum cikakke ne, ba a so ka kawo wani abu sabo naka. Duk ilimin ka abubuwan baka cikin su, amma kuma dan ƙarya dan yaudara sai shi ya gwada maka kai ne makusanci ma ga Allah. In kai magana sai ce ai aljanna ba aiki ba ne yake sa mutum. To in ba aiki ba ne dan me za a turo annabi na musamman a ce ku yi aiki? Dan me yasa? Kai kaga baka da fahimta. Aikin nan ƙoƙarinka shine zai sa Allah Ubangiji ya baka abin da yake da shi. In babu ƙoƙarin nan ba kai ba rahama Allah, ba kai ba rahama Allah. Rahama tana nan. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya ɓata aikin masu ƙoƙari, masu kyautata aikinsu. Man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum Ahsanu ma kanu ya'malun. Allah ce wanda ya aikata mai kyau, kaga an ce aiki, namiji ne ko mace, Allah ce dalilin shi wannan zamu ya sauwaƙe mishi rayuwar shi ta duniya da ta lahira, kuma gobe kiyama zamu ba shi lada, ladan da yake yahi ma aikin shi. Wanda ya aikata aiki, aikin alkhairi, kulawa da addini da ma addini hidima, wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa. To kasala da ragwanci ya zaga Ramadan ya kama ko? Ramadan watan mine ne? Watan ƙoƙari ne, amma yanzu watan mine ne? Watan kwana ne. Za ka yi ta kwana sai 12 ka fito, ka sai albakalle da ka ai azhar da kai kuma ka koma sai yaushe? Malam, baka ci amfanin Ramadan ba. Kai baka ci amfanin shi ba. Ya zo to duk Ramadan kin da suke ficewa haka da yawa daga cikin mutane kwana ne suke kawai. Sai su bi ragwancin jiki, sai su ƙi yin ƙoƙari. Azumi wanga ba shi bane Allah yake buƙata kawai ka bar ci ka bar sha. A'a, azumi karance-karancen nan da ibadan nan da kake da yunwa kai haƙuri kana ta ambata Allah, wannan shine azumi. Ba wai kawai ka ji yunwa ba ka ruwa cikin bargo kai ta kwana sai an ce an ai kiran sallah ka sha ruwa ka ce ka, ba shi bane. An gane ko? Shi yasa annabi yake cewa akwai masu azumin da ba komai ba suke tara ma kansu, yunwa ce kawai, ba su da sakamako. Akwai masu kiyamun lelin kin da suke kawai tsayuwa ce suke, babu manufa cikin shi. Azumi yadda Allah yake cewa na rubuta muku azumi, na ce ku yi azumi kamar yadda na ce ma magabatan ku su ma su yi azumi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Wannan la'alla da Allah ya ce tattaqun, ma'ana sababin yin azumi wasila ce ila maza, ila taqwa, wadda za ta kai ka tsoron Allah. Azumi hanya ce wadda za ta sa ka tsoron Allah. Tsoron Allah kuma bai yi sai da ambatan Allah, sai ka gama da Alkur'ani, sai ka gama da qiyamul laili, sai ka gama da nisanta haram, sai ka gama da nisanta zaman banza. Dole ne. To in ka ce wannan abin ne kawai za ka yi, kawai ai ta yunwa, to azumin baya tasiri cikin jikinka ko kaɗan. Shi yasa za ga mai azumi, ainihin azumin shi ya buɗe ya sha taba, ana buɗe ana shan ruwa shi ya yi ya kunna. Ga irin ga mutane abin tausayi ne, ko ba haka bane? Ana azumi ana belot, ana azumi an sa film, ana ta kallo, sai turazar di mata bisi komi ba cikin dare. La haula wala quwwata illa wanga asara babu kamar wannan mutum. Ba mai asara kamar mutumin da zai zo ya sa tele ko salula gaba, ya ce azumi yake, ya ta kalle kalle sai lokacin, wallahi baka ribinci komi ba da azumi. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi azumi in ta yi zahi ma, manzo Allah gidan ma yake hasa kwana, matan ma shimfiɗa ta kwana a gidan naɗe ta ake, ba mai kwana, sallallahu alaihi wasallam. Ya san dai kai kuma ba annabi bane, ko ba haka bane, kai ba sahabi bane, kai ba kowa bane ba ba. To ka diba irin ƙoƙarin wa'anga mutanen da irin wa'anga na yanzu. Shi yasa addini ƙoƙari ne, ba wai kawai ɗaukan azumi ba. Manzo Allah yana raya Sha'aban. Wanga watan malamai suka ce ya halatta wanga wata ka azumce shi duka in ka iya, gaba ɗayan Sha'aban tun daga farko har ina har ƙarshe. Sun ba da fatawa halaccin azumta Sha'aban, saboda babu wani wata wanda manzo Allah yake yawan azumi kamar mi azumin nafila kamar mi kamar Sha'aban. Aisha take cewa da sauran mataye sun ce yana azabtan shi dukan shi, wasu suka ce a ba dukan shi ba, mafi yawa daga cikin shi, kamar cikin 30 sai 25. Kaga ai kamar yayi duka ne. Suka ce wata ruwaya bai barin komi daga cikin Sha'aban sai ɗan kaɗan, kwana 2 kwana 3. Sai kaga fahimtar sunna shine fahimta addini, jahiltar sunna shine jahilta addini. Duk wanda bai yi sunna ba to bai yi addini ba, duk wanda bai bi sunna ba bai bi addini ba. Misali, Sai mutane suka zo, yanzu zaka samu wani ya ɓata lokacin shi a cikin azumin tsafi. Me yasa muka ce ya ɓata lokaci? Tabbas ɓata lokaci ne. La'anna azumin tsafi wancan da ake ta faɗa. An gane ko? Wannan mu faɗe ta ƙarara, ba wasa ba ne muke. An gane ko? In akwai mai hujja kuma shi ma sai kawo, sai a tattauna. Babu hadisi ɗaya magana daga manzon Allah wadda take ba da dama azumta azumin tsafi. Rajab ko? Umar ta yi wannan wata ne na jahilai. Shi kuma addini baka girmama wani lokaci da ibada matuƙar manzon Allah bai saka ba. Wannan shine addinin. Duk wanda bai addini haka to ba addini ba ne. Baka da izinin ka diba wata rana, misali yau Juma'a ko, a ce ba cikin watan gaba ne, ranar Juma'a sai ce a ni duk ranar Juma'a azumi nake yi. Wasaka wace ka yi, ina dalili? Cikakke ne. Ba a so ka kawo wani abu sabo naka. Duk iliminka baka kai Abubakar ba, baka kai Umar ba. Abubakar wa kana Umar waqafan li kitabillah, ba ya huce littafin Allah. Daga an ci Allah ce ya tsaya, in babu kuma ya babu shiga gaba. To amma mutum sai a ta kirkire kirkire. Malam, ko ka so ko ba ka so, mu addini ne muke bayyanawa. In kana so ka dawo gobe ka saurare mu, ka dawo. In kuma ka kiya kuma wanda kai ka sani. Amma dai gaskiya ga ta nan, nan ƙararta ga ta nan, yanda ko gobe aka tada ni gaba Allah za ni bayani, ba ni fargaba ko kaɗan. Billahi lazi, saboda na san abin da na riƙe, ina da zuciya, na yi imani kuma haka nan ne. Kai kuma kana ta hayaniya, yan bid'a suna ta baka wahala, sadaka 40, sadaka kwana 3, sadaka shekara, wane ne da wane ne, a karanta da la'ilu, ai wane ne, ai ta baka wahala, a yanka rago, a ɗauko runwa. Shi yasa kaga mutuwa yanzu ga ta nan ta koma kaman biki, bai ne ake. Ole a mutu a samu nadama, a samu tsoron Allah, a'a sai dai a mutu ai ta holewa kawai. Kuma duk mugayen malamai ɗan a ci da addini su ne suka kama wannan abu. Ɗan a ci da addini wanda ba su so su koya ma mutane addini, wannan shi ne. Wannan ba shi ba ne mawdu'in mu. Muna magana ne akan azumtar Sha'aban. Ya halatta mutum yayi Sha'aban, dan abin da ya saura ka ci gaba da azumi har ya ƙare, har ya ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tuqaddimu Ramadan bi sawmi yawmin wala yawmaini. Kar ku gabatar da wannan hadisi bai nuna hani akan azumta wannan a ce Ramadan ya saura kwana 2. Kamar abin da aka hana a ce Ramadan Sha'ban ya ƙare, ana zato gobe azumi ne ko ba azumi ba ne, sai ka ce to ni dai bari in ɗauki azumi, in an ce Ramadan ne in ci gaba, in ma an ce ba Ramadan ba ne ba, wannan baka da niyya kenan, azumin ka bai ba. Saboda haka wannan shine. Sannan abu na gaba, ɗan uwa musulmi wanda ya sai yana da ramuwa ya yi ƙoƙari ya rama, don saboda gama wani azumi da wani azumi bai halitta. Aisha a cikin wanga wata take ramuwa da yawa. Sannan abu na gaba kuma tuba, abin da zaka tarbi, tastaqbilu ramadana bi taubatin, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. At-taubatu tana da shurut, annadam ala ma fata, abin da ya riga ya huce na da kai nadama akan shi. In haƙƙin wani ne ka bashi kayan shi, in mutuncin shi ne ka ce ka nema ya halatta maka. Saboda tuba tana da mahimmanci. Alamar dacewa da watan azumi shine gabatar da tuba tun kakin ya zo. Ka zamna gida iyalanka da abokanka da kowa da kowa, ka nema ya yahe maka. Dan Ramadan kinka kai ka ɗauki niyya, Ramadan ne za ka yi wanda a rayuwarka baka taɓa yin irin shi ba tun da Allah ya yi ka. Kai Ramadan kin da ka'ida shi kana ga kamar ina za ka mutuwa za ka yi. Saboda ƴan uwa musulmi muna wasa da rayuwarmu, muna wasa da lokutanmu. Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila wa yadharuna wara'ahum maza yawman saqila. Allah ya ce duniya ce muke so, amma muna mantawa mu ɗauki rana mai tsanani mai kunci sai mu maida ta baya mu mance ta, amma sai mu ɗauki abin da ba komai ba duniya mu sa ta gaba. Kai ta wahala a cikin duniya. Dan ka ga mutum da takardu ba na makaranta ba ne, ina ne zaya? Gyaran kare ne zaya. La hawla wala quwwata illa billah. Da wuya ka ga mutum da Qur'ani, gyaran kare ne zaya, a wani konkur ne zaya, amina ne. Da kyar ka ga takardun ne zuwa lahira. Wannan alama ce ta san duniya.
Alama ce ta san duniya. Al-insan ya hankali, wallahi tallahi, mutuwa in ta zo, hal yanzuruna, Allah ke ce yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. La yuzlamun. Ranar da kowa zai zo da aikin shiga shi nan, wa wajadu ma amilu maza hadiran wala yazlimu rabbuka maza ahadan. Kowa zai ga abin da ya aikata. Wallahi sai ka rena kanka. In ka yi kowa ciyar da miskinai da gina masallatayya, wallahi sai ka rena abin da ka yi. Allah gani za ka yi ba komai ba ne. In ka yi kowa karantar da mutane, sai ka ga ashe ba komai ba ne. To ina da wanda bayi, ina sarkin kwana, yan yawace yawace, yan fada, ba makaranta, ba wane ne, kullun sallah kai ne darne a cikin wuni da kyal a tada iqama tare da kai. Kai masallaci ne ma iske masallaci ba baka cikin masu da sallah. Allazina hum ala salatihim da'imun, baka cikin su, baka cikin tunda ba ta da iqama da kai, baka cikin sahun gaba, baka cikin mai bi mishi, kana can baya. Wallahi to ka gyara halinka. Na rantsa kan mutuwa ta zo maka cikin irin masu kake haka, kai kullun dan baya baya ne, sai an tara ku zo da gudu buburubur, ku yani ku wani kabu kabun ku, ku wani boda cikin ku ta yau. Wallahi ba shi ba ne sallah. Masallaci na gaske yana ba sallah dama. Saura minti 10, minti 20, tuni ya tunkaro masallaci, ya zo ya zamna, yana nan ai kira, yayi nafila,